Masu kallonmu tare da sauraronmu, masu kallonmu tare da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da bisa al'ada kan farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don kuma don nishaɗantarwa kuma da barin abin koyi, kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Idan ba ku manta ba, muna tare da Garba Ga Ruwa Ga Daji, wanda kuma kamar yadda muka sanar da ku, kuna da sukunin kallo tare da sauraron wannan shiri, sannan kuma kuna da damar da za ku saurare mu musamman akan shafinmu na Rahama Talabishin Facebook, inda za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye. Garba Ga Ruwa Ga Daji.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ina muku sallama, barkanmu kuma da sake shigowa a cikin wannan sabon shiri za mu kan dora akan alfahari da abubuwan da muke yi a cikin wannan sati.
Tattauna da muke. To masu kallon mu tare da sauraron mu, da fatan za ku yi mana afuwa, yau dai ba mu fara shirin da wuri ba sakamakon ɗan tangarɗa. To amma alhamdulillahi yanzu shirin ya zo kai tsaye an wanda kuma yau in zan iya tuna yau za mu tashi kan labarin gwanki.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi wai gwanki ya yake?
Wato shi gwanki a akasari dukkanin naman daji, wato jinsinsa ba a samun ƙwaya ɗaya tak a ce irinsa ne kaɗai naman dajin. Za ka samu idan kura ce, za ka samu ga kura ce, amma kuma akwai kala kaza, akwai kala kaza.
Kala kala za.
Haka in zaki ne, za ka samu zaki ne, amma akwai jinsi kaza, jinsi kaza. Haka giwa haka. To shi gwanki wato wata dabba ce mai kyau, kyawun kallo, kuma mai daɗin nama, sannan kuma mai fitina, sannan kuma mai abin mamaki.
Duk shi kaɗai?
Da shi kaɗai.
Shi gwankin.
Gwanki wato dabba ce a tsaye girmansa ya kai girma yanayi irin na doki.
Ai daga jin sunan ma yanda sunan yake cika baki.
Eh, ya kai eh, gwanki mai rangwangwan.
Gwanki mai rangwangwan.
An ce wai ba kashe ka ba ɗaukan kanka.
Ta shata yana kan mai rangwangwan.
Eh, kan gwanki mai rangwangwan ba? Eh, gwanki ka ci maharba. Gaskiya ne.
Ya taɓa cin marawan kenan.
Eh, gwanki da za ka ji ana cewa ka ci maharba. Ai akasari akan samu wanda tsautsayi yake ratsawa. Wato ya kashe gwankin, kuma gwankin ya zama kusan shine usulin samun larurarsa.
Ƙaho ne da shi?
Iya da ƙaho. Gwanki dabba ce mai fasali, zubinsa a tsaye kamar yanayin doki yake.
Doki.
Amma kuma ƙafafunsa kofato ne da shi irin na saniya.
Irin na saniya. Na fahimta.
Kuma yana da kashi, ya yi kashinsa irin na raƙumi.
To.
Sannan yana da kamar ɗan abin da saniya ke da ake ce mata kamar mele haka. To amma shi nasa ɗan riro ne kaɗan yake fitowa ya ɗan yi tsaho a nan. Sannan jikinsa alkama ne. Ma'ana kalar alkama.
Kala alkama. Na fahimta. Ba ɗau ba ne. Yana ɗan haske haske.
Eh, ba yana da haske. Sannan kansa kuma irin kan akuya ne da shi.
Kan akuya.
Shi gwanki duk girmansa, kalar kansa da ka kalle shi irin kalar kan akuya ne da shi, sai dai shi kuma kan ƙato ne.
Duk girman jikin.
Amma da ka kalle shi fasalin kansa irin kalar akuya ne.
Akuya, amma sai dai ya yi daidai da jikin nasa.
Yana da ƙaho kuma murɗaɗɗu.
Ƙahonsa shine a mummurɗe.
Eh, a mummurɗe.
Kamar an murɗa alkaki.
Akwai abubuwan da suke mummurɗewa ƙwarai da gaske. To akwai ai kamar mariri, kamar yamusa, duk ƙahonsa yana murɗewa. Amma ba irin yadda na gwanki yake murɗewa, saboda shi gwanki ƙahonsa iya da kauri.
Ya murɗe.
Shi kuma mariri ya murɗe da yawa amma kuma bai da kauri sai tsaho. Haka ƙahonsa yake. To gwanki yana da kashi irin na raƙumi.
Kamar yadda ka faɗa.
Kamar yadda na gaya maka. Kuma iya tudu, tudunsa ya kai lallai ya kai tudun doki tsahonsa.
A tsayi.
A tsahonsa. Kuma zubin tsayuwarsa a tsayen kamar yadda yanayin doki yake, shi ma haka yake.
Irin kwarjininsu ɗaya.
Eh, to amma dabba ne wanda yake cin akasarin abu da yake da ɗaci.
Abubuwa masu ɗaci yake ci.
Eh, kamar misali irin su ganyen bedi, ka gani irin su ganyen marga da sauransu. To irin wannan za ka samu irin su kaɗanya rafi za ka samu shine abincinsa.
Duk abin ganyayyaki masu ɗaci.
Eh, yana cin ɗan mai ɗaci. To kuma yana da kashi, amma kashin ƙuli-ƙuli ne, fasalin kashin yadda raƙumi ke yin kashinsa shi ma haka yake yin kashinsa.
To ai ka ga san wasu ma ba su san ya raƙumin yake ba.
Eh, ma'ana eh, yanzu misali ai kamar doki da jaki su kashinsu yana kama kusan iri ɗaya, sai dai in ka ɗauko su za ka ga akwai bambanci.
Tunda abu ne na ilmantarwa. Iri ɗaya ƙwarai. Bambanci.
Amma lallai da doki da jaki irin abin da yanayin kashinsu yake bayarwa kusan iri ɗaya ne, kuma haka kofutansu za ka ga iri ɗaya ne, shigen kansu kusan iri ɗaya ne.
Iri ɗaya, iri ɗaya ne. Iri ɗaya
To akan samu dai ɗan bambanci amma ba irin yadda mutane suke tuni ba. Sai dai bambanci kawai, eh, na riga na san wannan doki, na san wannan jaki ne.
ne. Wannan jaki ne ƙwarai da gaske.
To shi kuma alfadari sai tashi sai ɗauko kamanninsu da wancan ɗin da ya ɗauko wancan, shi kuma su iya ba da abu ɗaya.
Don na fahimta.
Su kaga a jinsu ai akwai alfadari, akwai doki, akwai jaki. Su duk abubuwa ne wanda suke a cikin jinsi ɗaya su kuma.
Ƙwarai da gaske.
So, amma kamar raƙumi idan ka dawo shi za ka ga akasari a cikin dabbobi. Yan akwai raƙumin daji lallai, amma za ka ga cewar akasari ai shi tsuntsaye ne suke kama da shi.
Shi wa?
Shi raƙumin gida.
Shi raƙumi?
Eh. Shi raƙumi ko kuma jinsin dabba wacce take da nau'i.
Gaskiya ne. Da dogon wuya.
Idon raƙumi da wuyan da al'adarta da irin rashin hankalinta da tsahon gaba ɗaya irin al'adarta irin ta raƙumi ce. Daga ita kuma sai wani tsuntsu da ake ce masa kadafkara.
Kadaf kara.
Eh, shi ma tsuntsu ne ɗan ƙararrami, bai fi tudun babban zakara ba. Amma shi ma da ka gan shi dogon wuya ne, fasalinsa sak irin fasalin raƙumi ne shi.
Dogon wuya ne da shi. To da gaske ne wasu suke cewa irin su yawanci ba su da wayo a da irin waɗannan halittun masu dogayen wuya.
Idonsu iri ɗaya ne. Mm.
Ba kasafai suke da wayo ba musamman a dawa. Ku da kuke mu'amala da su.
Ba haka ba ne, wato a lallai kan dabba wata ai tafi wata dabara. Kaga muna zance ne akan abin da ya shafi gwanki.
Gwanki.
Amma wani dalili zai sa mu ɗauko don mu ba da misali shi mai kallo ko kuma mai sauraro ya gamsu da irin yadda ma bambance-bambancen sa yake.
Bancin su suke ƙwarai da gaske.
Misali, akwai wani dabba da ake ce masa yamusa. Wato shi girmansa bai fi jaki ba,
Shi ya Musa.
amma kansa irin na ɓauna ne, ƙahonsa ma irin na ɓauna ne. To idan ka same su za ka same su kamar guda 100 ko 30 ko 40 ko fiye da 1000 ma. Kuma dabba ne wanda shi baya shiga cikin kurmi ya ɓuya. Yakan fito cikin fili, filin fadama, saboda a fadama ciyawa yake ci. Idan ka samu ɗaya in ka harba ko da kibiya ko da bindiga, wato idan suka ji ƙarar bindigar kirim in ya faɗi, to za su rintuma a guje. Kuma ko da ka fito fili sun ganka, in yi yunƙuri ya tashi to sai sun dawo kuma a guje. Ka fuskanta? Saboda su ga to kuma meye ya samu ƴar uwarsu.
Ɗan uwansu. Ko da su ma za ka harbe su.
Ko da za ka harbe su har ma sai ka yi ɗurin ka ƙara harbin wani tukunna ya faɗi, sai dai ka gaji da harba tukun.
Amma ba su da dabarar su gudu.
Amma ko sun tafi za su dawo. Ba su da tunanin cewar eh in muka dawo kashe ka ma za
In muka dawo kashe mu abin da ya samu 'yar uwanmu ma zai same su.
Idan ka ɗauko fannin kura, za ka cewar ko da take kashe dabbobi dabara take musu, amma irin ta rahin dabara.
Ita kura.
Yanzu misali sai kura sai ta zo rigar Fulani, sai ta sami inda tumaki suke. Ina baka misali ne akan abubuwan da suke ba su dabara.
Ba su da dabara.
In ta zo ba kawai shigowa cikin garken tumakin take ba, kawai ficewa za ta kusa da su.
Ita kura.
Da ta samu wata 'yar danga sai ta sha kwana, su kuma da ta yi hasce sai sun je sun gano me za ta yi ko ina za ta shiga.
Me za ta yi?
To lokacin da ta sha kwana kuma sai ta dawo bayan su. Su kuma can suna hankalin su iya can suna leƙawa su ga inda ta bi, sai ta zaɓi wanda sai ta kama. To kaga idan ka dawo irin wannan fannin za ka cewar wani dabbar a garin dabarar tasa dabarar tasa take karewa.
Take ƙarewa.
Amma raƙumi ai yana da dabara, jaki iya da dabara, sai dai iya suna da rahin fahimta.
Fahimta, na fahimta.
Yanzu misali jaki yau idan ka ɗauko mangala ta dabbobi ka ɗora masa ka zuba masa ƙasa, sai aka kawo misali ƙofar gidan nan sai aka ajiye. Sai ka tafi da shi can sai ku ƙara zubawa, kana koro shi nan zai dawo. A nan ai ina tsammanin za a iya cewa kai ai jakin nan ya dabara. Amma kuma idan rahin dabara ya ce kai wannan ba shi da dabara, sai ka ce jaki.
Gaskiya ne. Har kwatance ake.
To haka shi kansa raƙumi yakan yi wannan, ya kuma san gida. Sai dai kawai in ya ga dama ba ruwansa da tunanin ai ya kamata lokaci kaza in koma.
Ya koma. Raƙumi raƙumi zololo.
Eh. To amma duk da yake dabba ta duniya A masu tunani akan harkoki na dabbobi da nazari da yau da ake yau da kullum. Ita dabba ko da wani lokaci hankalinta iya sanin da kai mata zai iya ƙwacewa ta ɗan yi wani hauka a matsayinta na dabba.
Na dabba, tunda daman dabba ce.
Eh, tunda dabba ce.
Ba za ta taɓa yin tunani daidai da ɗan adam ba.
Eh, to shi gwanki kakan samu misali kamar guda 40, 30
A ayari yawanci suke.
a garkensu. To za a samu kamar toransu ko kuma a ce bijiminsu ko kuma a ce uban garkensu. Duk lokacin da aka ce toran abu kaza, za ka ga cewar ma'ana ana nufin kamar wanda ya fi kowanne girma ko kuma daɗewa.
A cikinsu.
Hakan aka ce bijimi wani ma'ana wanda ya ƙasaita, wanda yake a lokacin akan ganiyar ƙarfinsa.
Ya gane ƙarfinsa.
Haka idan aka ce uban garke, ma'ana wanda kusan ƙabilar gaba ɗaya a ƙarƙashin ikonsa take.
A ƙarƙashinsa take. Ya zama sarki.
To duk dai abu ɗaya ne. To akasarin dabbobi wanda suke tsayawa su yi yaƙi, irin su mugun dawa, irin su aladen daji, irin su gwaggon buri, irin su gatan buri, jan buri, irin su kamar ƙiliƙinji, irin su gwanki ɗin. To dukkan su sukan tsaya su yi irin faɗa akan irin wannan. Bana manta akwai wani mutumi na mai gidana ne, ko kuma in ce kaka ne ma a gona. Ana ce masa Baushe Jinjin. Mun tafi da karnuka mun je a wani guri da ake ce masa Makurna.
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 A wannan jiha ne?
A ƙasar Taraba ne.
Taraba.
A lokacin sai muka samu waɗansu garken gwamakai. Da muka kore su muna ihu karnuka suna bin su. Bin da karnukan suke musu, babban cikinsu sai ya tsaya ya hana karnukan su kama matar ko ɗan. Mu kuma muna zuga karnukan, shi kuma kare iya da al'ada idan ka goye shi akan harka ta farauta. Ya san abu zai iya halaka shi, amma saboda umarnin da kake bashi zai iya aikata ko da abin zai kashe shi.
Shi haka ɗabi'arsa take.
Haka ɗabi'arsa take.
Amma idan ya samu horo, ya danganta da horon da ya samu.
In ya samu horon da ya samu. To lokacin da muke zigawa karnukan, gwanki suna tafiya muna musu ihu, muna ziga shi. Shi kuma iya tsayawa iya yaƙi, in ya ga mutane sun tafi za a harbe shi da bindiga zai ƙara jan karnukan su gaba. Su kuma suna ta masa haushi har ƴan uwan suka yi nisa aka bar shi. To shi irin wannan bujiman gwankin. To dan karnukan suka dame shi da haushi, a tunaninsa ko dabara irin ta dabba, ƙoƙari zai ina ruwa yake.
Ya sha? Ko me?
Ba ya sha ba, ya je ciki ya shiga ya tsaya iya gwiwa.
Me hikima haka?
Shi a hikima hakan ai in ya riga ya shiga to kare ba zai iya zuwa ya kama shi ba.
Na fahimta.
So idan gwanki ya je ya shiga ruwa iya gwiwa, kaga kare ruwa zai zo masa iya wuya.
Iya wuya. Tunda bashi da tsayinsa.
Tunda ba shi da tsawonsa.
Na fahimta.
To shi kuma wannan mu kuma shigar da zai yi ruwa ko kuma ya shiga tsakanin cikin jan gargari irin kwazazzabo.
Shi ne jan gargari?
Eh, akwai gurin da zaka ga cewar yakan zama kogi amma in damuna ta zo.
Na fahimta.
Ruwa iken zabtare shi a nan zaka ji ana cewa kamar zaizayar ƙasa. To irin wannan gurin ai jan gargari ne.
Haka sunan yake.
Eh, zai je ya shiga cikin wannan lokon ya tsaya a tunaninsa ta ko ina dabba ko kare zai zo ko mutum zai gan shi tunda ya samu guri ya ɓoye rabin jikinsa.
Na fahimta.
To kuma wannan tsayuwar da zai ma kai shine zai baka kyakkyawan samun sa'ad da zaka harbe shi. To sai bayan ya ji kuma ka aiki ɗan aiken da yaro bai da ƙiwa. Sannan kuma zai ce zai yi yunƙuri lokacin kuma da yunƙurin ba zai masa amfani ba.
Ba zai ma amfani ba.
To su kuma kare zamanin da ya ji ƙarar bindiga ko ya ji ƙarar kibiya, to lokacin kuma zai tafi ya je ya faɗa masa. Saboda ya riga ya san cewar an rage 70 daga cikin 100 na ƙarfinsa.
Ba zai Da ƙarfinsa. Saboda horo da ya samu bindiga ba za ta razana shi ba shi karen.
Eh, sai da horo da ya samu. Eh, ba ta razana shi ba. Eh.
Eh.
Kuma gwanki wato dabba ce mai daɗin nama. Nama ne da shi yadda ka san naman saniya. Namansa a ciki irin naman saniya ne da shi. Kofatansa ma ta ƙafafunsa irin na saniya ne.
Ina irin na saniya.
Amma kashinsa irin na raƙumi ne. Kansa kuma irin na akuya ne. Amma siffar tsayuwarsa irin ta doki ce. Saboda haka wannan shine gwanki.
Gwanki.
Kuma akwai abubuwa na mamaki na mamaki a tare da shi.
A tare da shi.
Gwanki dabba ce mai ƙwari. Kamar yadda nake gaya maka cewar akwai abubuwan duk lokacin za ku harbi gwanki akan yi amfani da tsari irin na birgi da ake yi. Ka san abubuwa ne guda uku.
Wanda suke kamanceceniya da juna.
Da juna.
Wanda idan ba wanda yake a cikin abin ba, ko kuma in ce guda huɗu.
Da wanne da wanne?
Misali, kamar yadda na gaya ma cewar akwai birgi. Birgi shi turare ne ake yin sa wanda ya shafi dukkanin wani abu da iska yake shiga jikinsa, ko kuma wani al'amari na ƙwanƙwamai, ko kuma a ce wani abu zai iya furza maka wani abu, abun ya ɓata jikinka.
Kamar guba haka.
Kamar guba. To idan aka yi birgi ko shi aka yi masa birgi, to baya iya yin wani tasiri, ko kuma duk abin da zai ma ba zai amfani ba.
Ba zai yi amfani ba saboda wannan birgi.
Eh, to amma kuma na kamar yadda nake gaya maka a wani zancen mu a kwanakin baya, akwai kuma birgi. Shi kuma birgi abin kama kifi ne.
Haka ce tun a wancan
Wanda shi kuma watsa shi ake yi.
inda zai kamo kifaye da yawa.
Eh, wanda kamar da ke baya, in Allah ya da, in dai mai sauraro na biye da mu, akwai lokacin da za mu koma kuma maɗalakan ya zamanto idan za mu shirin a cikin ruwa kuma za mu.
A cikin ruwa za mu yi ƙwarai da gaske.
Sakamakon shi mai kallo da zai je akasari ana ɗauko labarin ruwan kuma bai taɓa ganin cewa a to wannan ko dai labarin yake ba mu, ni ban gan shi ya hau gora ba, ko ban gan shi iyayen linƙaya ba, ko kuma iya ruwa ko iyo, duk abu ɗaya ne.
Ya hau gora ba. Ƙwarai da gaske. Zai gan mu kai tsaye.
Ya gan mu kai tsaye.
Ni ma zan shiga ruwa.
A'a, to ai kai na hutashe ka, kai zaka riƙe min kayana.
To ka hutar da ni.
Eh, kai zaka riƙe min kayana.
To masu saurare kar su ce na ji tsoro.
Eh, a'a, ai kai riƙe min kayana zaka yi. Kayan da zan shiga da su ruwa sai in ce to in riƙe min wa'annan. Kuma kai zaka ke tambaye ni saboda ni in aiwatar da aikin da mai sauraro yake da buƙata ji.
Zai gani. Ya zama ga wuri.
Ya gani akan gora ina bayani kamar yadda nake akan kujerar nan.
Gaskiya ne.
Sannan ya ganni a iya ruwa iya wuya kamar yadda yake gani na akan kujerar nan. Sannan ya ga na yi nutso ƙasar ruwa. Sannan in fito. To shi birgi abin kamun kifi. Sannan kuma akwai bargi, shi kuma bargi kifi ne.
Kifi ne.
Kaga akwai birgi, akwai birgi, akwai bargi.
Birgi, akwai bargi.
Sannan akwai kifi ma wanda fasalinsu kusan sa ɗaya da ƙawara, ana ce masa barga.
Barga. Kaga an samu abu huɗun da ka lissafo kenan kuma duk abu ɗaya ne.
Eh, to saboda haka dukkaninsu kowanne kuma kalmomi ne wanda suka so su yi karo da juna amma ba sa yi, wani yana ƙara sawa, wani kuma iya ƙetarawa, wani kuma gaban yakan koma baya.
Yana canjawa. Ƙwarai da gaske.
To saboda haka kullum mukan yi amfani da shi abin da ya shafi bargi, birgi. Mu yi wa dabba, mu yi wa masa birgi saboda a rushe irin abin da yake da sunan kwankwamai.
Gurin.
A akasari akwai wanda shi idan ya ɗauki kan nema kawai shikenan matsala ta zo.
Kan shi gwankin?
Eh, kan gwankin.
Matsala ta zo? Kamar ya?
Eh, wani kansa sai ya taɓu. Kuma kaɗan ne daga cikin aikin gwanki a yanke kan tun safe. Yanzu in ka zo aka nuna maka cewa la gwankin nan ne yau muka harbe shi, ka ga yana tiƙa, kai ne zaka ga yana tiƙa.
Bayan an cire kan.
Bayan an cire kan.
Wala Allah ma har kun soya naman.
Zaka ga gashi yana tiƙa, ka ce ah, ko dai ido na ne ke mun haka.
Yana ɗaya daga cikin shu'umancinsa kenan.
Eh, yana ɗaya daga cikin shu'umancinsa. Ko kuma ka ga yana ƙifta ido.
Shi gwankin.
To akasari akan yi musu wannan abubuwan tunda gwanki akan samu ƙwaƙwalwar gwanki. Akwai man kifin da in ka haɗa da ƙwaƙwalwar gwanki, kana haɗa in ka cuɗa ka cuɗa kawai za ka wuta ta kama.
Da ƙwaƙwalwar shi gwankin.
Da ƙwaƙwalwar gwankin.
Da kifi kuma.
Da kuma man kifi ne.
Man kifi.
Eh, wani ba sai ya wani abu kai masa ba. Ba wani abu, su ne kawai. Haka Allah kuma yi su. Tsari ne kawai na Ubangiji.
Akwai ƙwanƙwamai.
In ka ɗauko ƙwaƙwalwar gwankin, ka ɗauko wannan kitson kifin ka haɗa ka cuɗa ka cuɗa, in ka ajiye kawai za ka shu kawai ya fara hayaƙi sai ga ya kama da wuta. Wannan duk abubuwa ne haka Ubangiji ya tsara su.
Abu mm, mm.
Wato a ga shi na ai na baka misali akan jangargari.
Akwai wani artabu da ka taɓa yi da gwanki? Mm. Mm.
Akwai shekarar da sai muka tafi Saminaka.
Kaduna kenan.
Saminaka Kaduna. Bana manta ran kasuwar ran Laraba ce. Ni da Alhaji Sunusi mai tifa, Sunusi baban Duna, kura uwar kare mai haushin banza. Wato wani aminiya ne, mun kusa shekara 30 muna shiga daji da shi. Kuma har yanzu ina yin farauta. Zancen da yake maka har kwanan yau ɗin nan. Wato sai muka shigo ta ƙasar Saminaka a lokacin ba kwalta. Da muka shigo muka zo wannan guri, abin da zai baka mamaki a lokacin idan za ka shiga garin akwai gada-gada kusan guda uku ne ko biyu ne.
Kafin ka shiga garin.
Kafin ka shiga za ka shigo ne ta Saminaka, akwai wani gari ake ce masa Rahama.
Za mu shigo, sai ka sauka ma daga motar ka taho a kafa tukuna, kai ka ta kogi. Mota kuma gada ake mata a lokacin, itace ake shiryawa mota za ta bi wata kan gadar. Kogi ne amma gadar itace ake masa. Haka motar da ɗauke da masara za ta taho a hankali a hankali ta zo ta ƙetara, sanan mutane ku kuma ku ƙetaro ku je ku hau. In ta zo ɗaya gurin ma kuma haka za ku ƙara sauka. To a wannan lokacin ni da Alhaji Sunusi mu biyu, Sunusin iya nan. Zancen da in ke maka ma in ba ta ƙudura ta Ubangiji ba yanzu iya sauraron mu, iya raye.
Yana sauraron mu.
Muka shiga, akwai wani gari da ake ce masa Mun Tsira.
Mun Tsira.
To a lokacin ita Mun Tsira din a gefenta nan akwai wani gari da ake ce masa Ƙauren Na'adi.
Duk dai a jihar Kaduna ne.
Shi gurin ya shigo Bauchi ne.
Ya shiga Bauchi, eh.
Wani Bauchi ce ta yi wani loko, ta yi wani zuɓu, ta zo ta shigo gurin. Wato abin mamakin a nan shine lokacin da muka je wannan garin, gabar da shi akwai kwabi. To kudu kaɗan da shi ainihin wannan garin Rahama, Mun Tsira da muke, to akwai wani dutse da ake ce masa Tudun Wada. To shi wannan dutsen, wato sai mafarauta ake gaya mana cewar ai akwai wata macijiya wacce take zuwa za ta hau kan dutsen, ana ganin ta lokaci-lokaci amma ba a san daga inda take fitowa ba. Tana da ɗan kunne, ana ganin ta ɗan kunnen na zinari. To Allah cikin ikonsa, abin mamakin mu kuma a lokacin, wato kullum shi yasa nake gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala saboda irin ranar da ya ba mu da lokaci.
Shine abin godiya.
Shi yasa kullum muke gode wa Allah. Lokacin da Allah ya mana aron lokaci a lokacin, idan muka zo bakin gidan yanyayin, gindin dutsen yanyayi ne suka yi rami, suka yi rami, rami ne ya fi guda 100.
Me yanyayi?
Akwai wata dabba da girmanta ta fi mage da kaɗan, amma da ka ganta kaga kare.
Ma oke, kare sun fi kama da kare.
Fasalinsu ɗaya da ɗan ƙaramin kare. Ko kuma in ce maka irin dila ɗin nan, da dila da kare ai kaga kusan kamar ɗan wane ɗan ƙani.
Ɗan kwikwiyo haka.
Kuma biri suna ce mata kilin. Wato sai suka yi ramuka a bakin wannan dutsen Tudun Wada ɗin. Ramukan sun fi guda 100. Sai muka ce mu kuma za mu je mu yi jiran wannan yanyayin. Da muka ce za mu je mu yi jiran wannan yanyayin, ni da Alhaji Sanusi mu biyu. Kuma jiran yanyayin ba zai yi ba sai da daddare. Kuma sannan an ce mana kan wannan dutsen kuma akwai macijiya tana fitowa amma ba a san daga inda take fitowa ba.
Take fitowa ba.
Mun kuma hau kan dutsen. Amma mu a kan dutsen ba mu ga rami ko ɗaya ba. To kaga kenan me yiwuwa ko daga ramukan yanyayin take fitowa.
Eh, take fitowa ba.
To amma wannan bai sa mun yi abin nan ba. Da ka fito daga Mun Tsira, hanya ce guda ɗaya kudu maso gabar. Har kan dutsen Tudun Wada ɗin, shi wani ƙauye ne Tudun Wada, shi kuma dutsen a gindin gari ke sai ce mata dutsen Tudun Wada. Gefukan babu komai sai ramukan yanyayi, sai wata bishiyoyi da aka sare suka fito suka yi manya-manyan lallake ana ce mata doka.
Doka.
To saboda haka idan za ka je jiran yanyayi su kuma a ƙa'ida sai ka toshe kowane rami, ba za ka je da daddare ba, da wuri ba, sai dare ya yi.
Dare ya yi tsala.
Lokacin su sun gama fitowa, sun fita neman abinci, ka kuma lokacin za ka je ka diran musu. To babban yadda za ka musu sai ka toshe ramukan.
Kuma ba su da dabarar da su gudu su ƙara yin wani ramin.
Saboda haka za ka zo ka zauna a gurin. Duk wanda izo to yana jiran ka, ga bindiga ga kare, kai kuma ga ka ga tocila.
Kenan ya zama nama.
Ya zama nama.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin mu Rahama Talabishin da Rahama Radio, wanda muke tattauna tare da Garba Ga Ruwa Ga Daji, muke taɓa ruwan ko muke taɓa dajin. Muna labari ne musamman kan gwanki. Kun ji irin labarin da ya kwaso. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu ba da dama musamman wanda za su kira mu domin tambaya ko ƙarin haske akan abin da muke tattauna a wannan mako. A dakace mu.
A yanzu haka mun buɗe shafin Rahama TV na Instagram, inda za ku samu damar shiga wannan shafin ta wayoyinku na hannu. Sai ku buɗe application na Instagram, sannan ka duba wajen search, ka rubuta Rahama TV, zuwa wani ɗan lokaci zai buɗe.
Za ka ga shafinmu mai suna Rahama Talabijin ya bayyana, sai ka danna. Idan ya buɗe, za ka ga alamar follow, sai ka danna domin kallon shirye-shiryenmu kai tsaye tare da samun alaƙa da mu wajen bayyana ra'ayoyinku akan yadda muke gabatar da shirye-shiryenmu. Rahama TV, farin cikin ku shine burinmu. A yanzu haka mun buɗe shafin Rahama TV na Instagram, inda za ku samu damar shiga wannan shafin ta wayoyinku na hannu. Sai ku buɗe application na Instagram, sannan ka duba wajen search, ka rubuta Rahama TV. Zuwa wani ɗan lokaci zai buɗe. Za ka ga shafinmu mai suna Rahama Talabijin ya bayyana, sai ka danna. Idan ya buɗe, za ka ga alamar follow, sai ka danna domin
Sha ruwa mun dawo, za kuma mu dora musamman kan abin da ya danganci gwanki din shi kansa. In zan iya tuna, na tabbata akwai wani labari mai ɗaukan hankali wanda ya danganci shi kansa gwankin. Ina ganin kai tsaye za mu tafi kan wannan labari, sai kuma ba masu kallon mu tare sauraron mu dama.
Shi kenan, ya zama mu ɗauko yanzu a magana kan kwanan dutsen Tudun Wada, a yanke shi, mu koma kan labarin gwanki.
Magana, Kan labarin gwanki.
Wato ai na gaya na taɓa baka labari ni da kai akan irin shu'umanci na gwanki. Wata farauta da aka yi a Yuga, wacce mutane aka kada gwanki har guda huɗu. Kuma shekara 4 baya ta zo, ita ce wacce aka ƙare yi. Nan kuma mutane da yawa daji ici mutane sai kashin gwankin, kuma ba gwankin ba. To a wancan shekarun na baya ai da gwankin ifadi akwai mutane da yawa wanda muke da su wanda suke a wajen kanan mu nan da dama, wanda waɗansu daga ƙarshe duk sai da aka yi musu aka kamar za su ai musu girka.
Za a musu Mai girka din?
Girka.
Mu dinga yi muna fassara.
Wato kamar misali a tare mutum.
Shine girka.
Eh, a girke shi, amma ba girka irin ta bori ba.
Na fahimta.
Akwai girka irin ta bori, mutumin da bai da aljanu ana so a ɗauko aljanu a sa masa.
A sa masa.
Ko kuma a'a, yana buƙatar canji na aljani daga wani aljanin, wani aljani ya koma. To ba irin wannan ba, sai an girka shi da magani. Sannan hankalinsa ma ya dawo jikinsa, saboda duk juyin da za yi kawai za ka yana cewa ga gwanki nan, ga gwanki nan. Shi yana ɗaya daga cikin hatsabibancin gwanki. Sannan kuma a kasarinsa akwai gwankin da kai tsaye ba a iya cin namansa.
Saboda?
Saboda in aka ci naman da matsala.
Matsalar me?
Matsalar da take faruwa, misali akwai wanda in ka ci naman za ka tashi da yanayin wata cuta. Kamar yadda nake gaya maka, akwai wani tsuntsu da ake ce masa kadab kara mai kama da raƙumi. Ai wannan tsuntsun, in kana neman shaiɗanin tsuntsu,
Ya bi bayansa.
Ɗan ƙanƙani ne, da kaɗan ya fi kaza girma. Amma me, a yanzu na san mutumin da sanadin kama wannan tsuntsun ce kima yana nan yanzu baya gani.
Baya gani.
Baya gani. Iya nan kuma sanadin wannan tsuntsun da tun daga da ya ci namansa shikenan, ina gaya maka, Ya rasa idanuwa.
ya rasa idanuwa.
Amma kuma cikin hikon Ubangiji har yanzu idan baya gani dai, amma an masa bakin ƙoƙari wanda zai iya tafiya ba tare da ɗan jagora ba, amma idansa dai ya koma yanayin irin yadda idan karab kare yake. Haka kuma dabar dabaran da yake jikin karab karan haka kuma a
ya fito a jikinsa. To shi ma gwanki yana da irin wannan.
To saboda haka shi kuma gwanki
Tunda daman ka yi magana ko da an yanke maka kai za a ga yana tuka ko yana
yana kaɗan daga cikin shu'umancin gwanki. Kuma idan muna tare mai sauraro iya biye da mu, kula da zan zo da maka ƙahon gwanki.
Ya kamata sati mai zuwa ma in dai a kusa.
Akwai wani abu da zai baka mamaki. Wanda idan kana tsaye mai TV na za a zuba magani, za in aka zuba shi a ciki.
Ƙahon gwankin?
A cikin ƙahon gwankin za ka ga yadda maganin itaso in aka zuba shi, ka ga wani abin mamaki da zai baka. Ai akwai abubuwan da yawa, waɗansu wani abubuwan wata baiwa ce abubuwan Allah ya sa su a jikin waɗansu abubuwa daban. Amma da ka ɗauko wani ganye ka zuba a ciki, ko ka ɗabo wani kauci, ko wata saiwa, ko wani sassaƙe, ko wata ciyawa, ko wata jijiya haka kana zubawa, in ka haɗa da wani sai canja maka, sai baka kalar abu kaza.
Wani abu daban. To ina ganin sati mai zuwa sai mu gwada wasu daga ciki.
To Allah ya yarda.
In Allah ya nuna mana.
Allah ya yarda.
Eh, dama mun ce za mu ba masu kallon mu dama da sauraron mu, musamman mu ɗan jijji irin ɗan tambayoyi da za su yi duba da wasu suna cewa mu ɗan dinga ba da. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An yi lafiya. Wa alaikum salam. An yi lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Kana waya da Yusuf Ilyas Zango daga Tudun Wadan Ɗan Kade.
To Malam Yusuf Ilyasu daga Tudun Wada Ɗan Kade, me tambayar ka?
Malam Ishaku.
Daman tambaya ta, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Kai mai gabatar da shiri da kowa da yake cikin gidan talabijin ɗin nan.
To muna godiya.
To madalla.
Sai muku fatan alkhairi.
To mun gode madalla.
To muna godiya.
Sannan kuma na ji kuna magana akan gwanki da irin baiwar da take da shi.
Gwanki.
Dan Allah yanzu ina son tambaya, wai menene bushiya take da shi wanda idan an kife ta, ta kama ta ka kife ta za ta ɓace in ka zo ka buɗe ta?
To a
To bara ga
Dan Allah ina son dan Allah ya ɗan yi mana bayani a kanta.
to bara ya ma a gurguje.
To alhamdulillahi, na gode gaba ɗaya, kuma na gode wa mutanen Tudun Wada dukansu.
Tudun Wada Ɗan Kade.
Sannan ka gaida mana kuma sarkin dawa Tudun Wada, shi kuma in ya je ya gaida mana sarkin dogaran Kano.
Shikenan.
A bushiya ai kowace dabba Allah yake mata wata baiwa wacce takan bambanta da kuma wata dabbar. Wannan ita ce buwayar ta Ubangiji, ya nuna maka cewa shi ne mai komai kuma ya isa da komai kuma shi ke yin yadda ya ga dama.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da yawa ai da zaka cewar Allah ne ya yi su haka, ba wai magani suke ci ba, a'a, su a haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsara su. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsara su. Saboda haka sai ka bar ta a turmin, ka ɗaga turmin a buɗe ka sa ta, kuma ta kwana a ciki bata fita ba, amma ka sa turmin ka kife ta kuma a wai gari ka gabata nan ko ba tare da ta tona rami ba. Haka Allah ya yi ta. Yanzu misali kamar dabganya. Dabganya wato abin da zai baka mamaki, ai a gaban ka zaka koro shi, in ya zo idan ci ƙasa, ƙasa ta zage shiga.
Shi dabganya.
Eh.
Shi ya girmansa yake?
Dabganya ai yanayi ne da shi kamar yanayin kangaru, kuma in ce babba da jaka, amma ba babba da jaka na tsuntsu ba. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci zai ba kaga wanda ba zai ce wallahi ai ji aljani na gaba da shi, kuma haka Allah ya shi. Yanzu misali kamar gesbi, shi wancan dabgi sunansa, shi kuma nan gesbi sunansa.
Gesbi.
In rake zo ka zo ka kunna wuta a ciki, in ka wasa sai wuta ta zo ta kunna ta wuce ta kansa ma ya fita shi ya ruga a guje.
Ba tare da ta taɓa shi ba.
Ba tare da ta ƙona shi ba.
Bara mu ji wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ji barka ko da ƙoƙari
Yawa kare.
Barka dai.
tare da babban bako.
Barka dai, me tambayar ka?
To, na ce ni tambaya ta ga babban bako, wato shi gwanki in yau mutum arwa babu yadda zai iya karya arwar tasa. Saboda na ji mafi akasari mafarauta suna faɗan irin yadda gwanki ke yi wa mutane arwa. To ya ake magance irin arwarsa in yi wa mutum ko kuma in yi wa mutum hari? Saboda na ji ana faɗan irin kwarinsa. Wannan shi ne tambaya ta taƙaice. Muhammadu Ino Sha da Kofa Waika. Allah mai da shi gida lafiya.
To amin summa amin.
Amin, amin, na gode, amin, na gode. To alhamdulillahi, a kullum lokacin da aka ce wani ya kwana, lokacin kuma lokacin wani zai kwanta.
Lokacin wani ya tashi. Ƙwarai da gaske.
Lokacin da wani tashi, shi kuma lokacin wani zai zo.
Zai zo.
To gwanki ai yana yi wa mutane abubuwa kamar yadda nake gama cewar shekarar da aka je farautar iuga gwanki guda huɗu suka faɗi.
Akwai manyan mafarauta da muke da su a Kano wanda suna nan a raye, ɗaiɗaiku ne wanda suka rasu. Yanzu misali kamar Nasiru daga Jaba a Gwammaja, iya nan aka yi farautar, iya nan a raye kuma. Kamar Amadu na Hausawa Ƙwargwan, iya nan a raye. Sula Ƙwaran ne Allah ya ji kansa ya rasu.
Amin.
Dan Baba Mai Aljana, Allah ya ji kansa ya rasu. Dan Juma na Sharɗa, Allah ya ji kansa ya rasu. Ali Baban Jatau na Karkasara, Allah ya ji kansa ya rasu. Amma akwai mutanenmu da yawa irin su Kawuwa, irin su Awwalu, irin su irin su Dan Fulani Man Gyaɗa Baka Bacci.
Duk suna nan.
Da yawa akwai mutanen irin su Alhaji Sani Cilli. Shekarar da aka yi wannan farauta a Bauchi a Yuga, gwanki guda huɗu suka faɗi. Irin su Alhaji Sa'adu na Kwanar Garku, manya-manyan mafarautanmu suna nan, akasarinsu da yawa suna nan a raye.
Kuma shi faɗuwarsa musamman.
Kuma ya faɗin ɗaya ya faɗi aka bi shi na gaban suka faɗi, garke ne aka samu sai da guda huɗu suka faɗi a jere. To ai akwai da yawa waɗanda mutanen da gwanki ɗin a lokacin ya harbe su, ma'ana ko kuma in ce musu arwa, kuma abin ya same su, kuma amma cikin hukuncin Ubangiji duk irin ƙoƙarin za a yi musu an musu ƙoƙarin, kuma Allah ya ba su sauƙi sun warke. Wani saninsa a dajin yake, wani shi kuma sai ya zo gida, wani kuma dama yana da shi a dajin, yana da shi a gida.
Yana da shi a gida, tafi da gidanka kenan.
Kuma kullum irin abin da ke tunanin kana da shi yana da kyau kuma ka ƙara nema abun wani.
Ƙwarai da gaske. Kowa da nasa baiwar.
Kowa da nasa. To amma aka ana samun abubuwa da yawa wanda yake inda da gurin da yake da kana harkar farautar gwankin, sai ka zo har gida sai a gaya maka makala 10 wanda duk wannan in kai akan gwanki in Allah ya yarda ba wani abu zai same ka.
Amma ina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Wa alaikum salam. Kana magana da Labaranu Sai Taki daga cikin garin Shandam.
Daga cikin garin Labaran da kaina?
Daga cikin garin Shandam, karamar hukumar Shandam, jihar Plateau.
To da ke jihar Plateau.
Jihar Plateau, karamar hukumar Shandam.
Shandam.
To menene tambayar kamalan Labaran? Menene tambayar ka?
Wato tambaya ta a nan shine
Eh.
kamar yadda ka yi magana a dangane da ruwa da gwanki yake mama mutane. To da yawan mutanen da suka samu matsala suna warkewa?
Suna warkewa. Yawa. Wato ai shi da ya faɗi wannan, ai yankinsa akwai gwamnatin.
Akwai.
Ai hanyar Yalwan Shandam da hanyar Kamfanin Zira duk gurinmu ne, mun shiga mace tsakani ne tsakanin Filato da su. So mun zauna tare da mutanen su Gamawa da kuma mutanen Kola, dan akwai mutanen su akasari ma da yawa mutanen Filato ne suka ƙetara noman doya kai suka shiga cikin Taraba din suke yi, wanda mun zauna da su da yawa, kuma a cikin su akwai maharba, kuma akwai gomakan a ta yankin da yake faɗa din tsakanin Yalwan Shandam din da Kamfanin Zira da Tungar Jauro, abin da yake dawowa har yake tafiya ya fasa ta nan ya tafi har Alƙaleri, akwai gwamakai, manya-manyan gwamakai, sannan kuma akwai maganin su. Wanki yana samun mutum duk abin da ya same shi ba abin da bai da magani a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai kawai a dage a ci gaba da neman ilimi akan abin da ya shafi wannan.
Ilimin ilimi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da muke magana?
Alaikum salam. Na gajiya.
Lafiya kalau.
Alaikum salam. Barka dai, na gajiya.
Lafiya kalau, da muke magana?
Ya ƙoƙari. Da Yusuf Hamza Yakubu, na gajiya. Da Hamza Yakubu Umar.
Mala Hanza da kaina? Da kaina Mala Hanza?
Daga Goron Dutse.
Daga Goron Dutse. To me tambayar ka?
Fatan alheri nake.
To muna godiya. Wannan fatan alkhairi yake mana. Bara mu ji ana ta samun kiraye kiran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta'ala barakatuh.
Alaikum.
To, Jawoji, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Kuna tare da Mamman Gogo ka layin Aminu Mai Kanti a biyayi a daji.
To menene tambayar ka?
To alhamdulillah, jawoji na ji kamar yadda ya ɗauko bayani akan gwanki. To ni tambayar da nake sanya anan, wacce dabba ce ta fi tsorata shi ne shi wannan gwankin da ake magana a kansa? Allah ne da shi gida lafiya.
Wata dabba ce me?
Tambayar tasa ni
Shine ai wata dabba ce ta fi tsorata ka akan gwankin ko akan tunda iyakan Shine tunda akan gwankin kaɗai muke magana.
to, tsorata ni ko ta fi tsorata gwankin? Saboda haka shi magana da yake akan gwankin yake. To dabba da ta shi gwankin da ya fi tsorata ni ko a'a dabbar da ta fi tsorata gwankin ko
Ya sake buguwa sai mu ji.
Saboda haka ya bambance tambayar guda ɗaya, dan aka tashi za a bashi amsa wacce za ta gamsar da shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke magana?
Kuna magana da Maina Ma'aji daga Gashuwa a jihar Yobe.
Daga Yobe Gashuwa. To me tambayar ka mutan Gashuwa?
Tambaya ta, ina yi wa jikan Baushe Janjan barka da wannan lokaci. Tambaya ta shine a nan, ina so ya bambanta min tsakanin gwanki da ɓauna. Muna dan samun irin dan menene za mu ce complication dai a kansu. Ya bambanta mana su a wannan zama da
Haka. To alhamdulillah.
To gashi nan zai yi.
To alhamdulillah, a kamar yadda na bashi misali, ai ita ɓauna ai saniya ce kawai.
Ɓauna saniya ce.
Ba abin da raba ɓauna da saniya sai gashin kunne, sai ƙahonta shi da yake ita saniya ƙahonta kowane, ita kuma ɓauna ƙahonta sukan haɗu guda biyun su cure su zama abu ɗaya, su yi faɗi a gaban goshi, sannan kunnuwanta su yi gashi. Amma ɓauna ai ba ta da wata maraba da ta raba ta da saniya. Shi ko wancan kaga na gaya ma tsayuwarsa shi gwanki Zubin doki ne.
kamar doki. Doki ne da shi.
Ƙahonsa kuma a miƙe suke, ita kuma ɓauna ƙahonta yayi baka. Wani kowanne sai da ya kwanta ƙasa sannan idan ya ɗago sama. Sannan kuma ƙahonta yakan yi faɗi, wani ma guda ɗaya faɗinsa ya kai tafin hannu na guda biyu. Shi ko gwanki ƙahonsa a murɗe yake, sannan kuma a murje yake, iya da gaba gaba. Kaga suna da bambanci a nan.
Akwai bambanci gaskiya.
Sannan kuma ita ɓauna kashinta na saniya ne sak, ba ta da fa wani bambanci ɓauna da saniya. Kawai in dai ba wannan ƙahon nata da yake zuwa ɗan uwansa ya haɗu da ɗan uwan ba, i kamar goshi babba haka. Amma ɓauna saniya daji ce ai.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To muna da wa muke magana?
Kana magana da Adamu daga Jega.
Adamu daga Jega.
Adamu daga Jega.
To menene tambayar ka ɗan mutan Jega?
Yawa, tambaya ta shine, shin ɗazu ya ɗauko bayani game da gwanki, yake idan aka ci naman gwanki ana iya samun matsala na rashin lafiya. To bai gama mana bayanin rashin lafiyan kamar yaya yake ba. Shine tambaya na, ina son ƙarin bayani game da rashin lafiya.
To bari ya ƙara ma haske.
To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya dawo. Kaga shi sa shi bayanin, faɗaɗa bayanin yake da daɗi.
Yake da daɗi.
Wani lokacin idan ka zo da bayanin a dunkule, in waɗansu sun gama gamsuwa, ko wani ya fahimci inda ka dosa.
wasu kuma Wani kuma ka sa shi a
Eh, kamar misali na ce akwai waɗanda in ya ci, kaga kenan duk lokacin da akwai waɗanda in ya ci, a gundarin kalma ta Hausa, ba yana nufin kowa in ya ci ba.
kowa ba Wasu ɗaiɗaiku.
Wani yakan kamu da wata jinya ko ta zazzaɓi ko ya ƙone masa ruwan jikinsa ko kuma ya sa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Ta iya ɓangaren da ita ɗin shine ɓangaren da wani arwa'unsa yake da tasiri na ƙwarinsa.
Shi gwankin.
Shi kuma ta iya da aka tashi rabon naman, shi kuma nan ɓarin aka ba shi ci.
wannan ɓangaren Aka ba shi ya ci. Na fahimta.
Sannan wani kuma a'a kan zai ɗauka, kuma ƙarshenta kan kuma shine inda ƙwanƙwaman suke.
kuma Suke.
Kuma wani zai ci ɗin bai masa komai ba, kuma ko da ba magani. Ai kaga na ce maka nama ne mai dabba ce mai daɗin nama.
Mai daɗin nama. Tunda ka ce naman ta kusan kamar na saniya.
To ya za ka gamsar da daɗin namanta? Kaga sai ka ci.
Sai ka ci.
To da ka ci kai kuma ai ga ka kana nan lafiya lau. Saboda haka ba kowa ne in ya ci gwanki zai sa shi rashin lafiya ba.
Rashin lafiya ba.
Akan samu tsautsayi. Amma dai kowane irin naman daji, komai kankantarsa komai girmansa, kakkare na shi ko da ka bare ne, sai i baka mamakin da baka tsammani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To da wa muke magana?
Amin alaikum salam, kuna magana da Mama Hauwa.
To Maman Hauwa da kaina.
Ne muku fatan alkhairi.
To muna godiya Maman Hauwa.
To madalla, mun gode.
To Maman Hauwa fatan alkhairi take mana. Ana yi tunanin wasu daga cikin matan bacci suke, musamman ana ba da irin waɗannan labaran, ashe dai idan su biyu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To da muke magana?
Amin wa alaikum salam.
Da muke magana?
Kuna magana da wani yaro ne daga jihar Yobe a gurin Najeriya.
To muna jin.
Kuna magana da Muhammadu da Adam.
To Muhammadu daga Yobe. Mene tambaye ka Muhammadu?
Eh, ni ina tambaya ga ruwa ake ina ma tambaya akan maganar gwanki da ya ce maganar gwanki.
To ina jin ka Muhammadu.
Da ya ce akwai cututtuka a jikinsa. To shi ne yake so ya warware mana me maganin cutar da mutum ya ci zai samu magani.
To bari ya baka amsa, da fatan nan gaba a dan danga matsa daga akwatin talabishin din sai tambayar ta fi fitowa sosai.
To alhamdulillah, kaga shi ma wannan dai madadin kamar yanayin magana.
Magana, eh.
Na farko shi kansa ko mai harbi din ai zaka daɗe baka ma ji mutum ma ya samu gwankin ba ma, balle ma ice sa hirar lafiya. Kuma kamar dai magana nake ƙara gaya maka cewar ai gwanki muna cin sa kuma nama ne mai daɗi, amma nakan ce akan samu akasi. Misali ba ana kullum ana magana tunku, aka tashi za a ce tunku mai kai yaro ba kaza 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 kaza, amma ai ba kowa ba ne, ba kowane lokaci ba. Tunku mun kashe tunku ya fi 100 a duniya, kuma amma daga cikin 100n ba za ka iya samun kamar ƙwaya 20 wanda ya gwada mana wani abu wanda ya shafi wannan abun shi abu ne na hatsabibanci ba. In an samu da yawa kenan.
Shi
Akwai tunkun da mun fi shekara 3 muna zuwa gunsa, duk shekarar da muka je kuma sai mun sai in yi gudu, amma ba za a kama shi ba. Da shi wani alayhi sunusun da yake gaya maka.
To kaga shi ma tunkun shiri ne musamman.
Saboda haka shi ma kaga kenan
Shiri ne guda akan tunku din shi ma ba ma ke ko mai kalle shi nan gaba.
saboda haka kowanne za ka ga cewar da irin sa'ad da ake samu ko rashin sa'a. Ai mun taɓa yin ayari da wani Adamu Karo, Allah ya ji kansa, a Kace yake, da Gamba Makeri, da Sula Maharbi, da ni, da Aiwa, da Ɗan Juma, da Nataniya, da wani mutum ana ce masa ga wani gari ne nan wajejen Takai ɗin nan ne, ba Takai ba, wajejen Durbin dai, wajen Takan kenan ko, ana ce masa na Tagawo, wani gari ne wai shi Tagawo, wani tsoho ne muka tafi da shi.
Amin.
Shekarar da muka je wannan ai mun ta bin sawun gwanki mun fi kwana 30.
Kuna bin sawun?
Eh, amma kuma da Allah bai haɗa mu ba mu haɗe shi ba.
Yadda sawun nasa da kuke bi.
Za mu bi sawun nasa, za mu ga gashi ya zo ya kiwo, mu fita da daddare, mu fita da yamma, haka mun fi kwana 30 mu gan shi din ma, duk ma abin da za a yi Allah ya saya shi kuma ya hana mu gamu da shi.
To shi yanzu tambayar da ya shine wane magani kuke amfani da shi musamman gurin?
Eh, to ai idan gaya masa magani zan yi, wallahi zan gaya masa magani sai in gaya masa 100.
To shi kenan. Ina mace.
Sai in gaya masa 100.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, da muke magana?
Barka ne.
Barka dai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdulkarim daga Dorayi.
To Malam Abdulkarim daga Ɗorayi.
Eh, barka ne. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah da godiya.
Masha Allah. Ni tambaya ta a nan ita ce, wai da gaske ne shi tunku yana zama mutum? Wai har ya shigo cikin gari yana neman wani abinci haka irin wani mutane suke ci?
To Malam Abdulkarim daga Ɗorayi, bara ya baka amsa.
Na farko
Ina ganin alamu dai ya nuna in muka gama maganar gwanki sai mu shiga tunkun.
To alhamdulillah, Malam Abdulkarim ya ce ko?
Eh, daga Ɗorayi.
Alhamdulillah, ina gode Ubangiji subhanahu wataala.
Shine abin godiya.
Na farko dai idan ka je Ɗorayi ka gaida mana sarkin bakanmu, ubanmu, kakanmu, sarkin bakar Kano, Baba Dahiru.
Wai Garba ga ruwa ga daji.
Eh.
Duk inda aka taɓa ka sani.
A'a. To mu mutane ne baka ji ba?
Duk ga masu waya za su bugu waya daga Bauchi, daga Taraba, daga Jos, sai ka ambaci mutum ɗaya zuwa uku 'yan wannan asalin garin.
To misali yanzu duk tutiyar nan da nake Ta yawo harbi da waye da sauransu.
Ka yi yawace yawace Garba.
Kai ko a takarda ta makaranta ko na abu za ka ga an sa Garba Ɗahiru za gani. Saboda haka shi Sarkin Baka Ɗahiru duk wani maharbi da ya kwana ya tashi a Kano, kai a arewacin Najeriya ma ubansa ne.
Shi ne a Ɗorayin?
Shi ne a Ɗorayi. Sannan kuma duk lokacin da muka ji mutum ya fito daga Ɗorayi mun ba shi saƙon, in ka je ka ce muna gaida Sarkin Baka Ɗahiru.
To ya amsar tambayarsa take?
Na farko akan Shi tunku lallai dabba ne mai siddabaru.
Shi tunku. Ba sai an yi dogon bayani a kansa ba saboda ina ganin a kansa za mu tayi sati mai zuwa. A amsa tambayarsa kai tsaye.
Yadda mutane suke faɗa ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Amma ya yi kusan kama da haka. Akan samu tunku mai abin mamaki, don na gaya maka cewa ni da Alhaji Sunusi akwai tunkun da mun kai shekara 3 muna bin sa.
Kuna bin sa.
Amma Allah cikin ikonsa ya dasa har iya shekara 3 nan ba mu taɓa cin masa ba, amma zai ba mu abin da yake kai ka riga ka san cewa wannan tunkun ba iya shi kaɗai ne, akwai waɗansu matsaloli a jikinsa.
Tsakanin tunku da shi gwanki, wanne ne fi wahalar farauta?
To ai gwanki babbar dabba ce.
Shi kuma tunku?
Shi kuma tunku shagga ne.
Shagga?
Eh.
Shi shagga ɗin.
Yana daga cikin ƙananan dabbobi.
Dabbobi amma
Sannan kuma kowanne salon farautar da ake yi, yanzu misali shi idan zaka bada misali akan shi tunku, yana cikin irin su beguwa, irin su damageru na Halima kyan faɗa a kwana ana yi, irin su yanyawa, irin su magen juda, irin su rema, ka gane? To yana cikin irin wannan abubuwan, irin su tsara.
Wannan dangin
Shi kuma gwanki in zaka bada labarinsa dole sai ka ɗauke shi ka mai da shi can manyan cikin manyan dabbobi.
Manyan Dabbobi.
Irin su jakin dawa, irin su gwambaza, irin su kwantarafi, irin su kaji, irin su yamusa, irin su ɓauna.
To ku Ku misali a cikin dabbobin nan da manya da ƙananan, wanne ne suka fi muku daɗin farauta ko wahalar farauta a taƙaice? Saboda so nake sati mai zuwa mu ɗan ɗora mu akan gwankin, sai kuma mu shiga shi kansa tunku ɗin, tunda mutane abinda mutane suke so shi muke yi.
Gaskiya ne.
Shi ne zaka ji kullum masu saurare suke jin a cikin zuciyarsu shirin nan nasu ne, domin abin da kuke so shi muke ƙoƙarin
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato ai shi gwanki iya da bambanci mai yawa ne da irin ƙananan dabbobi. Misalin ma ba zai yiwu ka ba da shi ba, saboda ba irinsu ɗaya ba.
Ba irinsu ɗaya ba.
Cimarsu ba ɗaya ba ce. Wancan dabba ce mai kofato da tumbi da komai, shi kuma wannan dabba ce mai babban hanji. So haka irin yadda zaka ba da labarin farautarsa, yanzu misali tunku kare yana iya kashe shi kaɗai, amma gwanki kare ba zai iya kashe shi ɗaya ba, sai ka taimake shi da duka ko da harbi.
To Garba Garuwa ga daji, lokaci ya yi kuma na ga shi ana turo mana salam daga iyalan ɗan baba mai turakar menene?
Mai turakar nama ko mai turakar kwari?
Mai turakar tauri.
To.
Uba ɗan Alawaye, muna yi wa babban bako barka da zuwa da fatan Allah mai da shi gida lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, har kullum ba za ku so a ce mun daga aya a cikin wannan shiri ba saboda daɗinsa da kuma labarurrukan da suke cikinsa. Labari ne wanda abin alfahari ne a ce ana ta sauraron irin waɗannan hirarraki ta jarumta. Sai dai yanayi na lokaci dole a nan za mu daga aya. A madadin Garba Garuwa ga daji da dukkanin wanda suke ɗawainiya wannan shirya zo gare ku, idan Allah ya kama sati mai zuwa za mu ɗora kuma da yadda Allah sai mu shiga harkar tunkun, tunda abin da kuke so shi za mu dinga yi a cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To mu haɗu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin cikin shirin Maza Gumbar Dutse.
Tashar Rahama Talabishin, farin cikin al'umma, domin kallon shirye-shiryenmu kamar Maza Gumbar Dutse. An shirya shi ne don gayyato jajirtattun mutane waɗanda suka gajiya suka ga yau, jarumai, domin tattaunawa da su kan irin baiwa da Allah ya musu da kuma irin bajinta da suke nunawa. Yana zuwa muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe.